Na yi mamaki, ni ban san yaushe suka yi wannan mitin ɗin ba.
To dama ka san motsinta ne da har yake sa ka mamaki, ka sake ta sakaka. Ni ka ga yarinyar nan da na ƙure mata ido na kalle ta da kyau, sai na gano cewa za ta iya ba mu matsala. Sai na zuba yara suke kula da shiga da ficenta. A haka na gano duk wayannan abubuwan kuma suka kawo min duk wannan information din. Dama ka ɗauka a banza shi Bahago ya gano haka. Yarinyar nan da kake gani sun haɗu da ita ya fi so huɗu.
Zan yi mata kisan da duk wanda ya ganta ba zai gane ta ba, sai dai a ce ta ɓata har abada.
Shikenan, ka yi daidai.
To ga nan zan zo shago na same ki, ina son na ɗauke ki za mu je wata unguwa.
A'a, oga oga. Sannu da zuwa.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ina Nuratu?
Ba ta nan.
Ina ta je?
Yanzu yanzu nan ta fita. Dan ta yi ta jiran ka baka zo baka zo aka ɗauke ta fita.
Oh, ɗaukar ta aka yi?
Eh.
To yayi.
A'a. To ai baka gaya min saƙon da zan gaya mata idan ta zo ba. Dan in ta zo ma sai mu taho gurinka tare saboda kwana biyu baka kira na ayyukanka.
Haka ne, saƙon ita nake buƙatan ta ji da kunnenta. Idan ta zo ki gaya mata cewa ba a gaya wa mai yadi gurin likafani.
Ji banza sha sha sha. To wallahi kai da ganin ta kam sai a lahira.
Ha, ya na ganka haka?
Ba ta nan.
Ta dai maka irin yaren da ka mata ne.
Wani irin yare?
Kai ba gane ba, ai yanayin wayar da ka mata. Wannan yake nuna mata cewa lallai kana zuwa kuma akwai matsala. Shine ta maka irin yaren da ka mata.
Ka fahimtar da ni abin da ya kamata a ce na fahimta. Shi yasa nake son ka, kanka yana ja. To yanzu me ya kamata na yi?
Kawai yanzu koma za ka yi ka mata hukunci ƙanin irin hukuncin da ka ma Nuratu.
Na gane wannan.
Ya aka yi kika gane ƙudurinsa?
Ta hanyar da na gane cewa da ke da ita munafunta ta kukai. Da kin san abin da kika aikata, da yanzu kin fara nadama, amma na tabbatar da cewa nadama za ta biyo baya. To ki dawo yanzu, na baki minti 5. Ba cutar da ke zan yi ba. Me yasa kuke yanke hukunci akan abin da ba ku da masaniya akai? Yanzu za mu tafi da Labiba unguwar da na ce za mu tafi da ke tare. In ya so idan kika dawo sai ki same mu a can. Mu je.
Na ba dan Allah Faruk, kai haƙuri mana.
Kada ki ƙara magana. Idan kika ƙara magana sai na kashe ki. Mu je! Kada ki damu, kawai abin da na sani zan yi miki ƙanin abin da zan yi ma Nuratu ne.
Dan Allah me za ka mata?
Ita kashe ta zan yi.
Kisa! Kisa!
Kada ki kuskura ki ƙara yi min ihu. Zan iya kashe ki.
To na ji, na bari wallahi na yi shiru ba zan ƙara cewa komai ba.
Hello, ina tuƙi. Ka gode ma Allah yadda ya zama ba kai ba ne za ka iya asarar haka. Zan taimaka maka, zan dawo maka da kuɗinka. Sannan kuɗin da na sa aka ɗauka yanzu ba zan bari a kashe ta ba. Kuma an jima zan jira alert ɗin naka.
Wane ne haka?
Wasu abokanan harkata ne suke ɗan rikici, to ɗaya zan ma wani biza a cikinsu, to shine suke da ɗan matsala haka, shine nake ƙoƙarin sasanta su.
Mu ma mun kusa barin ƙasar saboda na ga ƙasar tana neman rincaɓewa.
Yanzu ina za mu je?
Gidan dutse za mu je.
Shikenan. Wannan shine hoton. Lallai ɗaukan mataki ya kama ni.
Wace ce?
Ok, wannan ce wata 'yar uwata ce ta turo min da wani hoto. Shine na ga ta sa ƙananan kaya, dole in ɗau mataki a kanta.
To, ka san sa ƙananan kayan yanzu sun mai da shi wayewa. Wani lokaci yaran ma sai ka gansu ka rasa musulmai ne ko yaya ne. Ga su nan dai Allah ya sa mu dace.
Yanzu yaya ake ciki?
Ai Allah ya kiyaye, abubuwa duk sun zo da sauƙi. Wani sabon ɗan sanda ne Bahago.
Kuma an ce a tarihi bai taɓa kwana 5 yana kes ba. Kin ga kuma wannan a kan wannan kes ɗin ai ba zai bari kwana 5 ɗin ta yi bai gama ba ko?
Insha Allah, amma dai ina fatan ba su ce komai game da rashin zuwa na ba ko?
Eh, ba su ce komai ba dai, illa iyakar dai abin da dai ake faɗa a bayan kawai.
Jabir,
Na ranka daɗe.
Ka san me yasa nake ƙaunar ka?
A'a.
Saboda kai ɗan ta'adda ne. Wato ta'addancin nan naka daidai yake da abin da ya haddasa yaƙin duniya na biyu.
Ranka daɗe, na gaya maka cewa zan kawo ƙarshen wannan matsalolin a ƙanƙanin lokaci, kuma yanzu ba gashi ba.
Ai shi isa na yadda da kai oba. Baka taɓa gayan magana ban yadda da ita ba. Komai ka faɗa daidai ne a gurina. Na kuma ji daɗin haka. Shi yasa ake so ka zauna da mai son ka, mai ƙaunar ka, wanda yake son farin cikin ka. Kana so ka ga ina farin ciki Faruku, shi yasa nake ƙaunar ka. Sai dai ka san me nake so ai da bidiyon nan?
A'a ranka daɗe.
Ina so ka tura wa Detective Bahago wannan bidiyon, ni kuma zan tura wa ubansa. Sannan ina son ka yi duk abin da za ka yi, duk matagugun da za ka yi, duk abin da za ka shirya makutun gwila ne wace tsiya ne, ina son a yau ɗin nan, daren nan yau, a daren yau, ka san yadda za a yi Faruku ya kashe yarinyar nan. Shi kenan an gama.
A ranka daɗe, za a yi kamar yadda ka ce, amma kamar fa an yi sauri ba. Saboda ka ga yanzu idan har na tura ma Detective Bahago wannan bidiyon, to shi kenan Faruk kuma zai gane ni na tura. Don haka ba wata yadda da zai ƙara yi da ni har in ƙara samu mana wani abu daga wajen shi.
To abin bayarwa ya ƙare, mika hannu na menene? Ai ta ƙare, karuwa ta je kara. An ci moriyar ganga sai a yada kwaure. Kaga, bari in maka dalla-dalla 'yar Allah. Idan wannan abin ya tabbata, Faruku ko ubansa shine shugaban ƙasar nan, garin nan ko ƙasar nan, ban ga ta inda zai fita ba. Na farko dai gashi ya kashe Kairat, ko? Sannan ga bidiyo na koken dilin da yake yi. Sannan ga kes na kidnapping. Ka gaya min ta inda wannan almurin zai fita. Gaya min. To, amma ban katse maka hanzari ba. Ba ni taka shawarar na ji. Mece ce shawararka?
Ranka daɗe, na gode da ka bani wannan dama. Ka ga yanzu abin da ya sa na ce mun yi sauri. In har muka tura wannan bidiyon, so ni zan tura ma Bahago kamar yadda ka ce kai ka tura ma baban shi. Babu wata dama kuma da za su ba shi na wannan aikata kisan Labiba. Amma yanzu idan muka ɗan riƙe bidiyon a hannunmu na wani ɗan lokaci, shi Faruk zai je ya kashe Labiba a yau ɗin nan. In ya kashe ta zan ƙara masa rikodin ɗin shi. Idan na rikodin ɗin shi, ka ga mun ƙara samun wani ƙarfi da za mu ƙara haɗa wa'insu hujjojin yadda abin za su taru su bai yawa. Ka ga daga nan sai ka tuttura, ni ma sai ka sa ni in tura ma duk wanda za a tura.
Na fahimce ka. Ka yi abin da ya dace kawai. Ai, I trust you. Ba ni da wani shakku a kanka.
Na gode da wannan damar da ka
Eh, shikenan kawai. Just kawai dai don't fail me.
Insha Allah.
Don't do that again. Shege ka fasa. Dan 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 ga jan ga dan ga jam jam dan ga dan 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 dan. Ya barka da warhaka. Sunana Honorable Sidi Sani. Yaro yaro ne. Ko da ya girma, in dai har akwai wannan yarintar a jikinsa sai ya nuna. To kai ƙaramin yaro ne a duniya. Kai ƙaramin yaro ne a sanin karatun duniya. Ni zan nuna maka cewa har yanzu akwai wanda za a iya nunawa a ce su ne tsatson waɗanda suka raba goron auren magabatanmu. Ai ka san masu magana suka ce idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to fa ya taka dutse.
Ka gane? To dutsen na taka. Dutsen da idan na jeho maka shi sai ya yi raga-raga da gidanka. Ba wai gilas ɗin gidanka kaɗai zai fasa ba. Ina mai maka albishir. Gobe yanzu kana nan cikin tashin hankali. Zuciyarka ta yi zafi. Rayuwarka ta yi maka ƙunci. Yawun bakinka ya ɗauke saboda tashin hankalin da za ka shiga kuma za ka gani. Domin jami'an tsaro suna nan suna shirin zuwa su cika gidanka fal domin kama wannan ɗan naka Faruku. Shi ne na kira ne maka albishir. Mhm. Ayya. Ina mai tausaya maka. Domin wataƙila ba ma zuwa za su yi su kama shi ba. Maimakon kama ɗanka, Faruk, za a kawo maka gawarsa ce. Za a kawo maka shi ne cikin tashin hankali, wanda har abada ba za ka manta wannan ranar ba. Ba za ka manta abin da idonka ya gani na game da gawar Faruku ba. Domin duk mai ƙaramar zuciya wanda zuciyarsa take kusa sai ya ringa tafka amai. Duk mai saurin kuka sai ya kwana 3 yana kuka. Wasan yanzu ya fara kyau. Da ni da kai mu zuba. Yanzu za a fara. Za mu ga waye mai babbar tawaga tsakanin ni da kai.